Bismillahirrahmanirrahim. Raunin mace ba ya hana ɗaukar fansa. Babi na 10. Kuma ta wanke shi daga zargi, in ba gaskiya ba ne za a ɗaura shi, in ko gaskiya ne shi kenan zai karɓi hukuncinsa, mu kuwa mu ɗaura wani mai gaskiya, zama ya ƙare kowa ya watse. Ai ko kowa da abin da yake cewa. Ran Alhaji Garba ya yi matuƙar ɓaci, kuma tsoro ya bayyana a zuciyarsa, sai faman tambayar zuciyarsa yake, wane ne ya san wannan labari nasa ma da shekaru 23 bayan ya shafe duka ahalinsa? Ai ko waye ya masa irin wannan aiki wallahi sai ya ɗau mummunan mataki a kansa, ko ma waye. A hasale ya bar gun ya shiga mota zuwa gida. Hayat ita da Bili sai dariya suke don ganin irin ruɗun da ya shiga. Marwa kuwa murmushi ta yi ta ce wasa farin girki. Anwar ne ke driving cikin masifa Alhaji Garba ya ce, "Kai ni gidan sirri na." Ai kuwa hakan ta kasance. Bayan sun je a fusace ya fita motar ya ce ka jira ni nan. Su Dugaja ne ke ta sheƙe ayarsu ga kayan shaye-shaye nan. Cikin fusata Alhaji Garba ya fara masifa. Kuna nan kuna sheƙe ayarku ni ko ina can da tulin damuwa da tashin hankali. Ya aka yi aka samu shaidar ni ne na kashe Alhaji Garba? Kuma na ma wasu murɗiya kan dukiyoyinsu. Lallai akwai munafuki tare da mu kuma ina son nan da awa 4 a samo min labarai game da wanda ya aikata min wannan. Yanzu zan je kotun, ku kuwa aikinku ya fara. Bai jira cewarsu ba ya fice ya koma motar. Ya ce mu je kotun. Wayarsa ya ɗaga ya kira, ina son a tanadar min lauya a High Court a yanzu, ga ni nan zuwa kotun. Ban ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba ya datse kiran. Kowa ya hallara a kotu, har ma an fara, ya ƙarasa shiga. Anwar ya yi zamansa a mota. Alƙali ya ce idan Alhaji Garba yana kusa kotu na son ganin shi a gabanta. Ba wani ɓata lokaci ya tashi ya shiga zagayen da aka tanada domin masu laifi. Alƙali ya ce, za ka iya gaya mana sunanka? Kuma ka ce ka yi alƙawarin faɗar gaskiya. Sunana Alhaji Garba ɗan takarar gwamna na wannan jihar. Na yi alƙawarin faɗar gaskiya. Alƙali ya ce ka san dalilin zuwanka a nan? Garba ya ce a'a kawai na ga takardar sammaci a bainar jama'a lokacin da ake shirin rantsar da ni. Ga shi silar hakan ya sa an dakatar. Alƙali ya ce a taƙaice dai ba ka aikata laifin da ake tuhumar ka da shi ba. Jinjina kai alƙali ya yi sannan ya yi rubutunsa ya sake cewa, Barista Hayat Hussaini tana zargin ka da kashe mata mahaifi da kuma salwantar da ruwar mahaifiyarta da yayanta, wacce tana da shaida a kan hakan, domin an samu wasu fayil ɗauke da sa hannunka, amma na ƙwace gidansu inda kuwa ba ka da masaniya kan mutuwar Hussaini ba za ka samu waɗannan fayil ɗin ba. Ɗaga fayil ɗin sama ya yi yana nuna mai, sai da gabansa ya faɗi. Ya aka yi aka samu fayil ɗin bayan gidan sirrinsa ya aje sa, wanda ba mai shiga ciki daga shi sai su Duguja? To wa ya ɗauke shi? Alƙalin ya ɗan bubbuga bencinsa ya ce, ka yi shiru Garba. Cikin dakewa ya ce, ni ban da wata masaniya kan waɗannan. Alƙali ya ce, amma ai signing ɗinka ne. Garba ya ce, i nawa ne amma ba ni da masaniya a kansu. Ni ɗan siyasa ne don haka zan iya tara maƙiya sosai. Ban sani ba ko ita, wasu daga abokan adawa suka biya ta domin ta tozarta ni. Alƙali ya ce, ko me za ki iya cewa a kan haka barista? Miƙewa ta yi ta je inda yake ta ce, ni ba na siyasa, ba wanda zai iya saye na, amma tabbas kai ka kashe mahaifina ka tura yaranka suka aikata hakan, yanzu aƙalla shekara 23 kenan. Shin za ka gaya wa kotu a kan wane dalili ka kashe shi? Saboda kuɗi ne ko mulki ko wata ƙaddara? Barista Kebi ya miƙe ya ce, Objection my lord, bai kamata barista ta riƙa wuce iyakarta iya lauya ce kawai ba mai yanke hukunci ba. Sannan waɗannan fayil da ta ba da na shaidar fili ne kawai da shaidar ba shaidar kisa ba, don haka ta daina yunƙurin ɗaura masa wani laifi. Na gode my lord. Ya koma ya zauna. Alƙali ya ce ki kiyaye da sanin tambayar da za ki yi. Hayat ta ce na gode my lord, amma ina da manyan shaidun da za su tabbatar wannan mai laifi ne. Daga ciki akwai Rezo, wacce aka taɓa yankewa hukunci a kan fyaɗe shi da Aufan watanni 2 da suka wuce. Ina son kotu ta zo man da shi. Sannan zan kawo wasu shaidar ma. Bayan wannan kuma ina son kotu ta ajiye wadda ake tuhuma a nan ba tare da ya je gida ba. Barista Kebi ya ce ina da ja ya mai shari'a. Har yanzu ba ta gabatar da shaidar ba, don haka ba zai yiwu a aje babban mutum kamar wannan ba a nan. Alƙali ya ce ba za mu aje ba.
Zai tafi gida, sai dai kotu ba ta yarda da ya hau karagar mulki ba, kuma ba ya da ikon zuwa kowacce ƙasa, dole zai zauna nan har a gano gaskiyar wannan lamarin. Sannan kotu ta ɗaga wannan zama har sai nan da kwana 3, kuma a zo mata da Rezo. Sannan Barista Hayat ta yi ƙoƙarin kawo manyan shaidun a kan kotu. Nan aka tashi, duk suka miƙe. A waje suka haɗu, wata uwar harara Alhaji Garba ya banka wa Hayat, sannan ya tafi shiga mota shi da Barista Kebi. 'Yan jarida ne suka zagaye su. "Ranka ya daɗe, me za ka iya cewa kan wannan abin da ya faru?" Sam Garba ba ya iya magana saboda ɓacin ran da yake ciki, a ransa har ya ayyana kashe Rezo don kar ya tona asirinsa. Barista Kebi ya karɓe zancen, ganin Garba bai da amsa ya ce, "Ko ma yaya ne sai zama na gaba gaskiya za ta fito, kuma dole masu yunƙurin ɓata masa suna kotu ta yanke musu hukunci." Bai sake sauraron sa ba suka shige mota shi da Garba. Gun Hayat suka dawo. "Ko kina da abin cewa kan wannan lamarin?" Hayat ta ce, "Gaskiya gaskiya ce kuma na san za ta fito. Shi mai laifi ne kuma zai karɓi hukunci daidai da abin da ya aikata. Ba gudu ba ja da baya sai an hukunta shi. Don haka duk wanda ya san ya zalunta ya fito ya ba da shaida, kotu za ta karɓa masa 'yancinsa." Tana gama faɗar hakan ta wuce. A mota kuwa Duguja ya kira Alhaji Garba, ya gaya mai komai kan Hayat kuma ya samu ƙarin bayani kan Barista Kebi. Sannan Duguja ya gaya mai tabbas akwai wanda ke bibiyar su, amma bai gaya mai an shiga ɗakin sirri ba. Alhaji Garba ya ce, "Dole na ɗau mataki mai ƙarfi game da wannan." Bayan kwana 3, Hayat ta gabatar da dukkan shaidunta amma me ba Rezo ciki wai ya yi faɗa da 'yan uwansa sun kashe shi bisa tsautsayi. Ta yi takaicin wannan ƙwarai, don ta san wannan ma aikin Alhaji Garba ne, ga shi shaidar da take taƙama an goge ta a laptop ɗinta, ranta ya ɓaci sosai a yau. Kotu ta yi bincike sosai kuma ana zargin Garba sosai a kan laifukansa, domin kuwa talakawa da yawa sun kawo ƙorafi a kansa. Ganin shari'ar na neman rikita kotun aka ɗaga zuwa 15 ga wannan watan. Da ƙyar suka samu belin Garba. Hayat ta yi baƙin ciki sosai na ba da belin Garba da aka yi. Hakan ta faru ne saboda rasa wannan bidiyon, kuma ba kowa ba ne ya raba ta da shi face Barista Kebi. Flashback. Hayaniya ta riƙa ji a waje, kuma sai ga masinja ɗinta ya shigo ya gaya mata mutane da yawa na son ganinta, su ma sun zo shigar da ƙararsu kan Alhaji Garba. Sam ta manta laptop ɗinta na kan tebul ɗin, kuma buɗe take tana kan nazarin bidiyo ɗin ne ma ya shigo, ba ɓata lokaci ta bar ta ta bi bayansa. Ta je ta fara magana da su, Barista Kebi ne ya shigo, har zai wuce ya ganta gaban mutane da yawa suna magana, sai dai bai san me suke cewa ba. Wani ya tambaya lafiya sai ya gaya masa, ransa ya ɓaci. A take ya ayyana shiga ofis ɗinta don ɓata mata rekod ɗinta. Silalewa ya yi a hankali ya shiga ciki, ya yi sa'a ba kowa kuma ba wanda ya gansa. Kawai ya fara binciken laptop ɗin. Bayan ya gama ganin sirrikan da ke ciki kawai ya goge komai ya yi formatting tare da refreshing laptop ɗin ya fice abinsa. Ita ko za ta shigo ta hange sa ya fice da sauri. Ba ta kawo komai a ranta ba sai da ta duba laptop ɗin ta ga ɓarnar da ya mata. Ga shi layin Anwar ya ƙi shiga lokacin. Har za ta shiga mota don yau ranta a zafafe yake. Da sauri Barista Kebi ya riƙe murfin motar ya ce, "Kada ki ja da Kebi, domin akwai wahala ce take bibiyar ki, shi ya sa kike takun saƙa da ni. Ki sani ko ba Alhaji Garba wallahi ni Kabir sai na kai ki ƙasa, sai na raba ki da masoyanki." Alhaji Garba ne ya ƙaraso fuskarsa ɗauke da murmushin mugunta, ya karɓe zancen da cewa, "Ba iyakar masoyanta kaɗai za ta rasa ba, ita kanta za ta iya rasa kanta. Don haka ki daina bincike a kaina, kuma na gane ke ce 'yar Hussaini na yi mamaki matuƙa da ke ba ki mutu ba. Wataƙil ni ne zan ga mutuwar taki shi ya sa kika yi tsawon rai." Murmushin takaici ta yi ta ce, "Ɗan adam bai isa ya wa bawa abin da Allah bai ƙaddara masa ba. Ka sani, don kun goge waɗannan information ba shi zai sa a ce ban da wasu ba. Ka sani, kamar yadda brain ɗinku ke ja haka tawa ke ja. Shin ka manta 'yar Alhaji Usaini Ma'aji ce a gabanka? Shin ka manta flash ɗin da ka saka a ɗauko ma lokacin ba a same shi ba? To ka yi taka-tsantsan, wallahi nan da kwana 15 na rantse a kotu ba za ka sha ba. Sai an yanke ma hukunci in dai har ina raye ni Hayat." Tsoro ne ya dira zuciyoyinsu, suka faɗa tunani.
'Yan jarida ne da suka zagaye su suka yi musu tambayoyi ya maida musu hayyacinsu, ba su tsaya sauraron su ba suka shiga mota suka wuce. Barista KB ya ce, "Ni dai Alhaji gaskiya na tsorata da furucin yarinyar nan, wallahi Allah ban son rasa aiki," ya ƙarashe maganar cikin sanyi. Dariya Alhaji Garba ya yi ya ce, "Ashe kai matsoraci ne, a haka za ka ci gaba da kare ni ɗin, bayan ka kasa kare kanka, dole na nemi wani dakakken lauya na mara tsoro. Maganar ta manta da ita akwai hukunci daidai da ita, zan yi maganinta ne." Duk abin da suke faɗa Anwar na ji, tsoronsa shi kam kada ya rasa Hayat ɗinsa. Yana ajiye su suka sallame shi direct gidan su Hayat ya wuce. Hayat kuwa motar ta ɗan bata matsala a hanya, aƙalla ta kai sakan 30 sannan ta samu ta tashi. Ta nufi gida har wani duhu take gani saboda tsabar ɓacin rai. Anwar ya isa gidan cike ya gan shi, su Daddy Hassan sun zo gidan sai fira ake. Bayan ya gaida su aka fara firar da shi, amma duk hankalinsa ba ya gun, don ya fahimci Hayat ba ta dawo ba. Hon ɗinta kaɗai ya isa ya tabbatar ma ba ta cikin hayyacinta. Da sauri gateman ya buɗe ta wuce, ko fakin ba ta gama ba ta fito, wayarta kaɗai ta fito da ita ta nufi ciki. Gateman ya ce, "Tabbas barista yau ba lafiya." A cikin gidan ma magana suke wa ke hon, haka sai ga ta ta shigo ko sallama babu. Baba ta ce, "Ke lafiya ko me ke faruwa? Ko sallama babu ballantana ki gaida mutane, me ke damun ki?" Ko tsayawa ba ta yi ba ballantana ta saurari maganarta, don a wannan lokacin ita kaɗai ta san halin da take ciki. Tabbas ba lafiya, Anwar ya faɗa a ransa. Autar Momi babba da dawowarta daga gun wasa da ta hangi dawowar Hayat ta sheƙa ta riƙe ta tana faɗin, "Anty oyoyo tun ɗazu mun zo ba ki nan, Anty ki dawo gidanmu." Fincike ta ta yi daga riƙon da ta yi mata cikin tsawa ta ce, "Sake ni ba zan dawo ɗin ba, bayan ba ku buƙata ta matsa min daga hanya." Tana gama faɗin hakan ta raɓa ta gefenta ta wuce ɗakinta. Kuka Auta ta saki ta yi gurin Daddy tana kukan. Dukkansu baki suka saki cike da mamakin Hayat, domin ba ta taɓa aikata hakan ba. Wai me ke faruwa da ita ne ya Anwar? Duka mai da hankalinsu kan Anwar suka yi, da ya fara magana. A yau shari'ar ba ta mata kyau ba ne, an kuma ɗagawa kuma an goge mata shaidar da za ta bayar a lokacin, shi ya sa ma aka ƙara ɗaga shari'ar, ga shi kuma cikinku ba wanda ya je. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke ya ce, "Gaskiya ne muna da laifi, musamman ma ni, ban ba ta goyon baya ba ina tsoron rasa ta, ita kaɗai ta rage min a dangi ita ce kawai nake kalla. Na tuna ɗan uwana, wallahi ban son rasa ta." Ya ƙarasa maganar yana goge hawayen da ke ƙoƙarin zubo masa. "Amma zan ba ta goyon baya 100% a kan ta jajirce ta sama mana adalci." Tana shiga ɗakin ta wurga wayarta kan gado ta cire ɗan ƙaramin hijab ɗinta shi ma ta jefar. Zagaye ɗakin ta fara da tunanin dole ta samu mafita. To masu saurare.